Sojoji sannunku.
Ga Rarara na waƙa.
Yau Rarara ke waƙar ka girmi rago aikin soja.
Sojoji sannunku.
Ga Rarara na waƙa.
Yau Rarara ke waƙar ka girma rago aikin soja. Sojoji.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma, barkanmu da wani lokaci. Kamar dai yadda kuka sani dai, sunana Prince Suleiman Meskus, mawaƙin sojojin Najeriya. Hai, sojoji sannunku da aiki. Barkanku da aiki. Sannunku da aiki. Allah sarki. Abin da nake son in faɗa akan abin da ya shafi sojojin Najeriya. Yana da kyau a rinka duba su don Allah. Yana da kyau a rinka duba su. Ba don komai ba, saboda aikin da suke wa ƙasa, ƙasata, ƙasarka, shi ne dalilin da yasa nake son wannan magana. Shi ne dalilin da yasa nake son na yi wannan magana a daidai wannan lokaci. Sojan Najeriya shi ne a rana, ƙura, iska, ruwan sama, sanyi, babu gudu, babu ja da baya, suna nan daram domin su kare dukiyoyin al'umma da kuma rayukansu. Amma fa kar fa ku manta fa su ma mutane masu rai, masu iyali, masu iyaye. Abin da yasa nake cewa dan Allah a duba masu sojojin Najeriya. Inganta albashi yana daga cikin abin da yake ƙara ƙarfin gwiwa. Albashin soja yana daga cikin abin da zai sa soja ya ji ƙarfi idan an inganta masa albashinsa. Kuma zai fita da ƙarfinsa, zai fita da izzarsa, saboda ya san yana karɓan albashi mai kauri. Amma saɓanin haka yana karya musu gwiwa. A rayuwar da muke ciki yanzu, duk wani abin da ka siya yanzu, a misali, misali kenan fa nake son in gaya muku. Idan ka je ka siya magi 100 yau, naira 100, wallahi gobe in ka koma sai ka tarar da shi 200. To me ya kawo haka? Saboda yanayin tsadar rayuwa da muke ciki yanzu. Soja fa, kafin wata ya ƙare fa, ya cinye albashinsa a bashi. Domin abin da ake bashi albashinsa bai kai abin da zai taka kara ya karya ba. Amma ba aiki, in dai aiki ne sai soja. In dai a yi aiki ne, wallahi sai soja. Sojan sama, sojan ruwa, sojan ƙasa. Don Allah, don Allah, a taimaki sojojin Najeriya, especially ma ƙananun.
Especially ma ƙananun sojoji. To, ni dai ba zan, ni dai roƙo nake. Ina roƙo ne ba don na kai ba, amma a taimaki sojoji, other ranks, har officers, a inganta musu albashinsu domin su samu ƙarfin gwiwar ayyukan na alkhairi da suke yi ma jama'a. A inganta musu salary. Wallahi tallahi, duk wani wanda ka gani, duk wani mahalukin da ka gani a doron ƙasa yana da rai. Kar fa ku manta fa, akwai abin da ya bari a baya. Ga iyaye, wani yana da mata da 'ya'ya.
Oh,
Wuta soja, soja baya jira. Baby, I am man. Baby, na today. I don't know why guys are rushing me. Baby, I am man. Papa Alpha yanke na roja.
Bai dogara da komai ba daga Allah sai albashinsa. Ba shi da wani aikin da ya iya in ba aikin sojan nan ba. Because he's committed. Ga rashin lafiya, ga kuɗin asibiti, ga kuɗin makaranta na yara, ga magidanta waɗanda suke cikin aiki. To, nawa albashin yake? Nawa yake? Dan Allah, dan Annabi, a taimaki sojojin Najeriya, a inganta musu albashinsu.
Yayi rawar jinjina a Gambore da aka yi raraka. Yayi rawar saluti a Dambuwa ka
Wannan al'amari abu ne na ban tausayi.
Ya shiga da kai nai babu.
Abu ne na ban tausayi.
Na ji mutanen Chibok suna mai gama aikin duka.
Saboda Duk wani abin da ya kamata a yi, ya kamata a yi domin a inganta salaran sojan Najeriya. Kamar yadda na faɗa a baya, sojoji ba abin da za a rena ba. Checkpoint su ne, cikin jeji su ne, kan bishiya su ne, durowa daga jirgin sama su ne, duk wani aikin ƙarfi su ne, duk wani aiki sadaukar da rayuwarsu su ne. Wallahi babu waɗanda ya kamata a inganta musu albashinsu kamar sojan Najeriya. Tsakani da Allah. Fi sabilillah, ya kamata a inganta albashin sojan Najeriya domin su yi aikin, su samu ƙarfin gwiwar aikin da suke yi. Wannan shi ne maganar gaskiya. To, a jama'a, nan zan baku. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya taimaki sojojin Najeriya. Allah Ubangiji ya ba su ƙarfin gwiwar ayyukan da suke yi na alkhairi. Duk wata fitina, duk wata masifa, Allah ya kawar musu da shi, kuma Allah ya ba su nasara akan aikin da suke yi. Wannan shine addu'an da zan yi. Allah kuma ya kawo mana sauƙin rayuwa da muke fama da shi yanzu a ƙasarmu ta gado, wato Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In ka ji taken maza da bamban da na mazajen ɗaka. In ka ji sautin maza da bamban da na maroƙan baka. Soja mazajen dawa da ke taga maza ajen ɗaka. Tambayi ‘'ya'ya maza a san bisa sa shaida maka. Tambayi ‘'ya'yan mazan garin Goza sa shaida maka. Ga artabun maza na baga, ka ji mazan ɓarraka. Yayi rawar jinjina a Gambore da aka yi raraka. Yayi rawar.